Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu girma, masu falala, muna muku sallama ta addini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Wa ba'du, insha Allahu a yau za mu zo da bayanai game da wannan sabuwar shekara ta musulunci wadda take ta hijira, wacce ta kama ranar Lahadi ya zamto 1 ga wata. Insha Allah za mu zo da bayanai akan ta kamar da muka saba duk shekara muna ɗan fito da bayanai a game da shekarar da kuma addu'a ta dafa'i da jalabi wadda ya kamata mutum ya riƙa a wannan shekara ɗin domin ya samu buɗi da kuma hasken rayuwa da kuma falala da shi da zuriyarsa da iyalansa gabaki ɗaya. To saboda haka a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda muka sani ita shekara ta musulunci akwai shekara wadda ake amfani da ita malaman falaki, akwai shekarar falaki shine lokacin da rana ta shiga cikin burjin Jadayu da wasu ‘yan degrees da daƙa'iƙ, to ta nan shekarar falaki take farawa a wajen masu falaki kenan. Akwai kuma yanayin shigar shekara ta hanyar rana idan ta zamto an zamto yau 1 ga watan Januwari, to saboda haka ana amfani da wannan domin a fidda ɗali'us sana, a yi bayanai da abin da zai faru a shekarar da komai da komai. Sannan kuma ana yin amfani da shekara ta musulunci ko ta larabci ko ta hijira. Ita shekara ta hijira da wata ake amfani wajen lissafinta, ita kuma shekara ta turanci ko Gregorian ita kuma ana amfani ne da rana, tafiyar rana. Kuma tazararsu akwai ‘yar tazara. A sanda mai ƙirgan wata ya kai shekara 32, to insha Allahu mai ƙirgan rana shi kuma zai ga ya kai shekara 31. Saboda haka akwai tazara da ake samu bayan wasu shekaru, za a ga akwai kwana ɗaya ko biyu yana hawa. To ya danganta, shine sai inda Allah yake lissafi a cikin suratul Kahfi. Falabisu fi kahfihim thalatha mi'atin wazdadu tis'a. Sun zauna a cikin wannan kogo tsawon shekara 100 sannan kuma sun ƙara tara. To ya danganta idan ƙirgan rana ne 300 ke, in ƙirgan rana ne shekara 300, in kuma na wata ne har da kwana 9, a shekara 300 za a samu ƙarin shekara 9 a kai. To saboda haka yanayin tafiyar lissafin kenan, saboda shi wata ya fi rana gudu. Wata ya fi rana gudu saboda gudun wata a duk sakan yana yin gudun kilomita 1 a yayin tafiyarsa. Sannan yana a duk minti ɗaya yana yin gudun kilomita 60. Saboda haka rana idan ta shiga manzila tana yin kwana 13, a ɗaya ce take yin kwana 14 wannan manzila 24 ɗin nan. Shi kuma wata in ya shiga manzila a kwana ɗaya a 24 hours yake wuce manzila. A kwana ɗaya ne zuwa biyu yake wuce manzila ya shiga wata. Ita kuma rana sai ta kwana 13. To wannan shine abin da yake akwai. Wata dai ya fi rana gudu, saboda haka ake samun ɗan ƙarin wasu abubuwa. To ita a wannan shekara ɗin tunda ita za mu yi magana shekara ta wata ko a ce ta hijira ana amfani da wata ne. To idan aka tare adadin shekarun wata 12 ake samu daga Muharram zuwa Zulhijja, wata 12 ake samu a shekara. Sannan kuma ana samun a wannan wata 12 ana samun kwanaki guda 354 da awa 4 da kuma minti 35 da kuma sakan 36. Duk shekara ana samun wannan a cikin shekara ta ainihin Larabci ko mu ce shekara ta hijira, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Saboda haka wannan shekara kuma a duk wata na shekarun musulunci ana samun rabi su cika rabi su yi nusan. Rabi ma'ana wata 6 ana samun su cika 30 cif cif, sannan kuma wata 6 suna yin kwana 29. Saboda haka in ka tare adadin watannin da suke yin kwana 30 a cikin shekara tun lokacin da aka yi hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa yau, to watanni da aka samu wanda suke cika suke kwana 30 an samu guda 9,199, wanda kuma suke yin nusan su kwana 29 Su kuma an samu 8,141. Saboda haka idan ka haɗe adadin waɗannan masu bugun Juma'a, wannan Lahadi da za ta fara aiki, za a samu kwanuka, in ka haɗa kwanukan watanni da suke cika zuwa yau da kuma watanni da suke nusan zuwa yau, za a samu kwana 512,059. Wannan shine sadarar Juma'a, wadda ma'ana adadin kwanakin da aka yi na hijira daga hijirar Annabi zuwa yau, an samu kwana 512,059. Yawwa, to wannan shine sadarar Juma'a ta wannan shekara ɗin. Saboda haka wannan wata da muka shiga na Muharram na watan shekara ɗin 1445, wannan kuma muna 1446. Daga Muharram zuwa Zulhijja an samu kwana 354 da awa 4 da minti 35 da kuma sakan 36. Saboda haka a wayannan kwanakin idan muka ƙirga awannin su awa awa kuma nawa muka a wayannan kwanaki, adadin awanni da muka yi a cikin wayannan kwanaki, mun samu awa 8,500 da minti 35 da kuma sakan 36. Sannan idan muka shimfiɗe awannin mu ga mintunoni da muka yi gabaki ɗaya a wannan shekara ɗin, mun samu minti 510,000 da kuma minti 35. Sannan shi wata yana gudu, shine Allah yake cewa wal qamar bi husban wa shamsu wal qamar bi husban kullu yajri, can kowannen su gudu yake. Saboda haka rana tana gudu, wata yana gudu, amma tunda akan wata muke magana, to a wannan shekara wata yana keta burjai, yana keta manazil, yana gudu sosai. A duk sakan ɗaya wata yana gudun kilomita 1. Eh, a duk sakan ɗaya wata yana gudun kilomita 1. Sannan kuma a duk minti ɗaya wata yana gudun kilomita 60. Saboda haka idan muka tattare adadin gudun da wata ya yi a cikin wannan shekara daga Muharram farkonsa zuwa Zulhijja ƙarshe, to wata ya yi gudu na tsawon kilomita 30,602,136. Iya gudun da kilomita da wata ya a wannan shekara da muka fita ta 1445. Sannan kuma abu na gaba abin da yake akwai shine za mu zo da bayani akan abubuwan da ya kamata a ce mutum ya riƙa a wannan shekara domin samun fatahi, saboda cuɗewar rayuwa da muka shiga a wannan shekaru da suka wuce. Allah ya sa wannan shekara ɗin da ta kama ta musulunci ya zamto sanadiyyar yaye wa duk wani ƙunci da damuwa da balaya albarkan ma'aiki alaihi salatu wassalam da ahalinsa. A wannan shekara an haifi jinjirin watanta a ranar Juma'a wajajen ƙarfe 11 da wani abu na dare. To wannan lokaci yana da tasiri akan wannan shekara. Sannan kuma an dubi watan ranar Asabar an gan shi ya tsaya, saboda haka an tashi ran Lahadi 1 ga wata kenan. To shi ma wannan Lahadi 1 ga wata ɗin shi ma yana da tasiri akan wannan shekara. Shi kuma za a samu ƙarin shuhura na 'yan kasuwa da kuma masu ɗaukaka da masu mulki da sauransu. Saboda haka kuma ga manzila ma da aka haifi jinjirin wata lokacin nasara, ita ma tana da tasiri sosai. Wannan malaman falaki sun san wannan, mutum zai iya zuwa ya nemi ƙarin bayani. Saboda haka wannan shekara ɗin muka ɗauke ta a shimfiɗe, muka shimfiɗe huruf nata, za mu ga tana da 1446. Saboda haka duk wani harafi akwai ismullahi azim da yake a kansa, to za a iya amfani da shi wajen zikiri a wannan shekara ɗin da kuma samun haske da falala sosai da sosai. Sannan kuma akwai ismullahi azim da kuma aya wacce ta kamata a yi amfani da ita a wannan shekara, wadda adadinta idan ka nannaɗe shi shine zai baka adadin wannan shekara. Aya ta farko cikin Alƙur'ani ita ce inna hadha la rizquna ma lahu min nafat. Wannan aya inna hadha la rizquna ma lahu min nafat, inda aka riƙe ta in ka bi adadinta zai baka 1446. Saboda haka wannan aya idan aka nannage ta, in aka ja ta wannan adadi 1446, in Allah ya yarda abin da Allah mutum yake nema gurin Allah, Allah zai bashi a wannan shekara. Mutum zai iya niyyata tun 1 ga wata ko kuma 2 ga wata ko 3 ga wata, Zai iya aikin ta tsawon sati, kullum ya karanta ta da daddare, kullum da daddare ko bayan sallar asuba. Da daddare ka karanta ta inna hadha rizquna ma lahu min nafat ƙafa 1446. Lallai za a samu buɗi da haske da falala sosai a wannan shekara ɗin, da kuma kariya da duk abin da mutum yake nema. Idan sigar jalabi mutum zai da ita, sai ya fara daga ƙasa, sai ya inna hadha rizquna ma lahu min nafat ƙafa shida, sai ya ƙafa 40, sai ya ƙafa 400, sai ya ƙafa 1000. In kuma dafa'i zai yi da ita a hakan da samun rinjaye da sauran, sai ya fara daga adadin sama, sai ya 1000, sai ya 400, sai ya 40, sai ya shida. Don Allah ya wannan aka riƙe ta, za a samu buɗi da haske da falala sosai a wannan shekara. Sai kuma akwai ismullahi azim, ya razzaƙu ya wasi'u ya ganiyu, ya razzaƙu ya wasi'u ya ganiyu. In ka tare adadin su zai baka shi ma adadin wannan shekara 1446. Saboda ra'un tana ɗaukar 200, zayun tana ɗaukar bakwai, alif ɗaukar ɗaya, ƙafun tana ɗaukar 100. Sannan wawun tana ɗaukar shida, alif tana ɗaukar ɗaya, sinun tana ɗaukar 60, sannan kuma ainun tana ɗaukar 70, sai kuma gainun tana ɗaukar 1000, nunun tana ɗaukar 50, ya'un tana ɗaukar 10. To in ka tare adadin zai baka 1446. To wannan ita ma aka riƙe wannan ya razzaƙu ya wasi'u ya ganiyu, za a samu buɗi da haske da falala sosai. Ita ma a yi ta da daddare wannan adadi 1446, za a samu buɗi da haske da falala. Sannan mutum zai iya saƙa ta a cikin Alƙur'ani, ya biyo Alƙur'ani tun daga farko har ƙarshe, amma duk izu duk izu sai ya karanta ya razzaƙu ya wasi'u ya ganiyu ƙafa 1440, sai ya ci gaba da karatun. Sai ya gama ya sadaka. Don Allah da abin da ake nema a wannan shekara Allah zai ba. Ko kuma ya saƙa waccan aya inna hadha rizquna ma lahu min nafat. Ko kuma mutum ya karanta surat Yasin, Yasin duk mubin tana da mubin bakwai, sai ya karanta inna hadha rizquna ma lahu min nafat 1446. Ko kuma mutum ya karanta ya razzaƙu ya wasi'u ya ganiyu 1446 a duk mubin. To shi ma wannan in ya gama ya yanka ko ya sadaka, Allah zai biya masa buƙata kowace iri ce bi iznillahi. To wannan kenan a taƙaice game da wannan shekara ɗin. Allah ya sa mu dace. Wannan ibtila'o'i da masifofi da ake ciki na wannan shekara da balaya da masa'ib da nawasib duk da suke ciki, Allah ya yaye, Allah kuma ya kare. Talauci da ake ciki da yunwa da ƙunci da fatara da bala'o'i duka Allah ya yaye. Wanda suka samu a cikin wannan bala'i da sa hannunsu a ciki, Allah ya mana maganin su. Idan masu mulki ne, Allah ya ƙwace mulkin. In masu sarauta ne, Allah ya ƙwace sarautar. In dagatai ne ko masu unguwanni ko ciyamomi ko kansiloli, Allah ya ƙwace mulkin da ya ba su. In 'yan majalisu ne da kansiloli da gwamnoni da shugabannin ƙasa duka, Allah ya ƙwace mulkin nasu. Idan kuɗi ne mutum ya sa yake mana wannan, Allah ya talauta shi ya ƙwace kuɗin. In lafiya ce mutum yake da ita yake wa talakawan Najeriya wannan abun, Allah ya ƙwace lafiya ya raba shi da ita. Idan giyan mulki ce da isa da taƙama, Allah ya ƙwace isa ya ƙasƙanta shi ya sa shi min asfalis safilina, alfarman ma'aiki alaihi salatu wassalam. Sannan a tashi da addu'o'i sosai da alƙunutoti. Malamai suna ta wa'azi, suna ta jan hankali, a dage da addu'a, a dage da addu'a. Wannan shekarar duk wanda zai ga baikenka, duk wanda zai ga kunyatarka, to Allah zai kunyata shi in dai ka tashi tsaye a kansa ko wane ne. Duk wanda suke mana wannan abu masu mulki, duk ba wanda ba a sani ba, a sa addu'a, a kama sunansu bil harfi, Allah ya kashe su, Allah ya wulaƙanta su, Allah ya ƙwace duk abin da suke taƙama da shi. Alfarman ma'aiki alaihi salatu. To Allah zai yi, Allah zai. Saboda wannan ƙasa tun kan a shiga wannan musa'ib akwai abubuwa da suka faru wanda su ne suka jawo wannan masifu da muke ciki, na zubar da jinin mutane da zubar da jinanen ƙananan yara babu gaira babu dalili babu haƙƙi. Shugabanni sun yi, su kuma talakawa suna jin daɗi suna murna an kashe rawuka. To wannan yana daga cikin abin da ya fara jefa mu a cikin wannan masifa a wannan ƙasa. Dole sai an tuba da mu da masu kuɗin da talakawa, sai an tuba an koma ga Allah. Wannan abu da aka yi an nemi yafiyarsa. Sannan da irin sharri da aka dinga yi bayan Allah, da kuma mutum yana ya shekara 30 kullum ya buɗe bakinsa kare annabi yake, sai a zo a yi mai ƙarya, a yi mai sharri, a ce ya zagi annabi da kansa, a je ana wahalar da shi. Dole Allah ba zai bar wannan ba. Wannan ƙasar da aka wannan sai Allah ya wulaƙanta mutanen ƙasar. Dole ne wannan Allah ba zai bari ba saboda an taɓa nasa. Sannan a ƙasar nan a yanzu ana taɓa bayan Allah, taɓa ta tashin hankali, ana taɓa iyayen annabi, a ce suna wani gida ba aljanna ba. Wannan ma bala'i ne. Dole Allah ba zai rabu da mu tunda muna ji da abin da ake muna ji. To Ta dawa idan bala'i ya zo gamewa yake, in ya so daga baya a ware wanda babu haƙƙinsa a ciki. Yau wannan shi ne. Sannan hatta shi kansa annabin ba a rabu da shi ba. A ce ba a neman albarkarsa, bai da albarka, bai da ya za a Allah ya bar wannan. To fa in ba a gyara wannan abubuwan ba, wallahi haka za a ci gaba da tafiya, komai ya ci gaba da tsada, lafiya ta ci gaba da ƙarewa, a zo a yi ta mutuwa fuji'a, yunwa ta kashe mutane. To sai an koma ga Allah dukanmu, da mu da malaman da suke wannan zage-zagen, sun getta harasansu, an daina mutane ƙazafi da sharri, an daina zubar da jinin mutane, an daina zalunci. To sai ga Allah ya getta mu kuma ya daidaita. Amma in ba haka ba, wallahi haka za a ci gaba da tafiya. To mu da Allah ya rufa mana asiri, Allah ya tsare, Allah ya kare. Aqulu ma aqulu, astaghfirullah li wa lakum, assalamu alaikum